من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كلام الله, وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور مهدثاتها, وكل مهدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. والسلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da wannan marice na Talata, 23 ga watan Rajab a shekara ta 1447, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 13 ga watan 1 a shekara ta 2026 miladiya. In ba manta ba, darasinmu na ƙarshe mun tike da ƙarshen Suratul A'ma, da haka yau za mu tashi farkon Suratul Takwir. Suratul Takwir ita ce sura ta 81 idan aka ɗauko lissafi na surorin Alkur'ani mai girma daga sama. Mala ya ce Suratul Takwiri Makkiya. Suratul Takwir an saukar da ita a lokacin da Annabi yana Maka kafin ya hijira ya koma Madina. Hiya 29 aya, ayoyinta 29 ne. Wa qad qaddama an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama mawdu'aha ar-ra'isi. Mala ya ce kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa yayi bayani akan abin da take karantarwa. Lil qari'i, ga mai karatu, bima ruwiya an Ibn Abbas, ta hanyar abin da aka rawaito daga Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhuma, Allah ya kara musu yadda, kala ya ce kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce, man sarrahu ay yanzura ila yawmil qiyamati, duk wanda yake so ya ga majigi na abin da zai faru a tashin alkiyama, falyaqra, to ya karanta idha shamsu kuwirat wa idha as-sama'u fatarat wa idha as-sama'u shaqqat. Ma'ana waɗannan surori guda uku idan mutum ya karanta su yayi tadabburi, to zai ga kamar ga tashin alkiyama ne yana gudana a ganin idansa. To sai dai wannan hadisi, malaman hadisi sun ce yana da rauni. A sanadinsa akwai Abdullahi ibn Buhair al-Qadi, wanda shi Abdullahi ibn Buhair al-Qadi malaman hadisi sun yi kai kawo game da ingancinsa. Wasu suna ganin sa siqa, amma Hafizu Zahabi ya ce wasiqa wa laysa bidhaka. An ce siqa ne amma ba siƙan ba ne ba. To dai malamai suka ce tana magana ne akan tashin alkiyama da kuma bayanin tabbatar da manzancin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Fatan mu Allah ya ba mu ikon karanta ta daidai, ya ba mu ikon bayanin ta daidai, ya ba mu ikon yin aiki da abin da ta kunsa. Me Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا الشمس كورت، وإذا النجوم انكدرت، وإذا الجبال سيرت.
Bayan bismillah, Ubangiji madaukakin sarki ya ce idza shamsu kuwirat, idan rana ta kisfe ko aka nannade ta yadda ake nannade rawani, aka nade ta aka mulmule ta kamar yadda ake mulmule ƙwallo. Domin kalmar Takwir yana zuwa da ma'anar haɗa sashin abu zuwa ga shashi, shine abin da Bahaushe yake cewa naɗewa, kamar naɗe riga ko naɗe tabarma, an gane ko naɗe rawani. To sannan kuma asalin kalmar at-takwir daga nan ne aka samo al-kuratu. Al-kura shine ƙwallo. To da haka za a naɗe rana ta zamo kamar ƙwallo, kenan ya nuna yanzu ba haka take ba. Ko za a nannaɗe ta a ninke ta irin yadda ake ninke tufafi, kaga kenan yanzu ya nuna a baje take. Shine malam yake cewa abin da ake nufi da kuwirat ay luffifat wa dhahaba ko wa dhuhiba bi nuriha, an nade ta kuma an cire mata haske, kenan yanzu aikin ta ya kare, duniyar ta tashi, hasken da take bayarwa yanzu ba a bukatarsa.
An gane ko? Shine ya ce washamsu fa'ilun, ita kalmar shamsu din cikin idza shamsu kuwirat fa'ili ce, amma bi fi'ilin mahzuf, fi'ilinta an shafe shi. Taqdiruhu, yadda zaka kaddara zancen shine idza kawwarati shamsu, idan rana ta nannade ta cure waje guda, abin da ta kasance tana yi na tafiya ta daina, hasken da take bayarwa ta daina, faɗin da take da shi ya takure ya zo ya dunkule a waje guda. An gane ko? To wannan idza harfu sharɗin ne, in kaza ya faru, kaza ya faru, to me zai biyo baya za mu ji a nan gaba. Idan aka ɗauki lissafi tun daga wannan aya ta farko har izuwa alimat nafsun ma qaddamat wa akharat, zaka ga abubuwa guda 12 Allah ya faɗa. Da haka idza shamsu kuwira shine na farko. Ma'ana kafin alkiyama ta tashi akwai abubuwa guda 12 da za su faru ga wannan duniya na sauyi. Abdullahi dan Abbas ya ce shida kafin alkiyama ta tashi ne, shida kuma sai alkiyamar ta tashi. Da haka shida kamar sharar fage ne, shida kuma za su faru ne bayan alkiyamar ta riga ta tashi. A nassin Alƙur'ani kalmar at-takwir, idza shamsu kuwirat, rana za a yi wa. Amma hadisi ya tabbata cewa ba rana ce kadai za a yi mata takwiri ba, har wata ma. Shine Imam al-Bukhari ya kawo hadisi da sanadi har izuwa ga Abu Huraira, Allah ya kara masa yadda. Daga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ash-shamsu wal qamaru yukawwarani yawmal qiyamah. Da rana da wata su biyun duk za a yi musu irin wannan. Rana za a nade ta, a tattare ta, kuma a tafi da haskenta. Wata ma za a nade shi, a tattare shi, kuma a tafi da haskensa. To da zarar kaga haka kai ka san duniya ta ƙare. Ba yadda za a yi duniya ta rayu babu rana, ba yadda za a yi duniya ta rayu babu wata. To da zarar an zare rana an zare wata, kamar mai rai ne a ce an cire ran, gaggar jikin zai yi amfani? Ba zai yi amfani ba. Da haka kawai ana so a ce maka ne an tashi duniya. Da haka amfanin rana da wata sun ƙare. Shine ma'anar idza shamsu kuwirat. Al-Imam al-Qurtubi ya ce Abdullahi dan Abbas ya ce takwiruha, ma'anar kuwirat din shine idkhaluha fil arshi. Idan an nade ta an tafi da haskenta, to za a je kuma a cusa ta a ƙarƙashin al'arshin Ubangiji subhanahu wataala. Da haka nan shine ma'adaninta. Wal Hasanu, Hasanul Basri kuma ya ce zahabu dawuha, abin da ake nufi da kuwirat haskenta ya tafi. Kuma haka Imamu Qatada Ibnu Di'ama as-Sadusi da wanin sa ma suka faɗa. Shine Imam al-Qurtubi ya ce ruwaya daga Sa'id dan Jubairu ya ce kuwirat mislu takwiril imamati, za a nannade ta irin yadda ake nannade rawani. Tulaffu fatumha, a nade ta a shafe ta, haskenta ya tafi, ya zama yanzu ba ta da wani tasiri. To sannan ya ce rumiya biha, kuma sai a jifa da ita a kai ta wani wajen da ake so a adana ta. Wasu malaman suka ce a cikin teku za a jefa ta, wasu suka ce a ƙarƙashin al'arshin Ubangiji za a je a sanya ta. Imam al-Qurtubi ya ce qultu, ni kuma nace wa aslu takwiri, asalin dai ita kalmar Takwir din a Larabci aljam'u, shine tattare abu. Yace ma'akuzun, an ciro kalmar ne min karal imamatu a imamata ala ra'sihi, daga kalmar karal imamata ala ra'sihi, ya nada rawani a kansa, yakuruha, yana nadawa, idza lafaha, idan ya kewaya da ita, wa jama'aha, ya tattare, fa huwa tukawwaru, fa hiya tukawwaru wa yumha dawuha. To da haka rana ma za a nannade ta kuma za a shafe haskenta. Thumma yurma biha fil bahri, sai kuma a je a jifa da ita, ma'ana ƙwallon nata kenan, sai a jefa shi a teku. Wallahu a'lamu. Ubangiji ya ce wa idan nujumun kadarat, kuma idan annujumu, su kuma taurari, in kadarat, suka tarwatse daga sama. An gane ko? Suka zubo izuwa ga ƙasa. Mala ya ce in qaddat wa tasaqatat ba'daha ala ba'd. In qaddat, hasken su ya kare, su ma suka daina aikin da suka saba yi na ba da haske. To sannan wa tasaqatat, suka zubo, Ba'daha ala ba'din, shashin su ya fada kan shashi. An gane ko? To kaga kamar yadda muka faɗa, a nan an yi maganar rana, sai ba a yi maganar wata ba, sai aka yi maganar me? Taurari. Wanda a ka'idar girman hawa-hawa ne, in daga sama ka ɗauko lissafin, mafi girman ita ce me? Rana, mai biye mata wata, mai biye musu taurari. Amma a nan an cire wata, kawai sai aka ce izas sama'un iza shamsu kuwirat, sai aka ce wa idan nujumun kadarat. To ina wata kuma? To sai ka nemi bayaninsa cikin hadisi. Daman sunna ita ce take bayanin Alqur'ani. A bisa ga ɗabi'ar Qur'ani, idan yayi bayani akan rana, sai ya faɗa kan wata, sai kuma ya faɗa kan taurari. Ubangiji madaukakin sarki ya ce: wa idh qala Ibrahimu li abihi Azara atattakhidhu asnaman aliha inni araka wa qaumaka fi dalalin mubin. Sai Allah ya ce: wa kadhalika nuri Ibrahima malakuta samawati wal ardi wal yakuna minal muqinin falamma janna alaihi al-laylu ra'a. To yanzu an ɗauko lissafin daga ƙasa kenan. In daga ƙasa aka ɗauko, to da an ce tauraro sai a ce wata, sai a ce rana. Amma in daga sama aka ɗauko, to in an ce rana sai a ce wata, sannan a zo tauraro. Ubangiji ya ce: falamma janna alaihi al-lailu ra'a kawkaban qala hadha rabbi falamma afala qala la uhibbul afilin falamma ra'al qamara bazigan qala hadha rabbi falamma afala qala la in lam yahdini rabbi la akunanna min alqawmi ad-dallin falamma ra'a ash-shamsa bazigatan qala hadha rabbi hadha akbar. Ita ce babba. To haka Allah ya ce: huwallazi ja'ala ash-shamsa diya'an, sai ya ce wal qamara nuran. To haka lissafin yake gudana. To da haka a nan yanzu an faɗi rana, an cire wata, sai aka faɗi taurari. To hadisi yayi bayanin shi ma watan irin abin da aka yi wa rana irinsa za a yi masa. Ma'ana shi ma takwiri za a yi masa. Yadda za a yi wa rana takwiri, to haka wata ma za a yi masa Takwir. To dangane da abin da ake nufi da inkidar, ma'ana tarwatsewar taurari daga sama, da Allah madaukakin sarki ce wa idan nujumun kadarat. Malamai suka ce inkidarul an-nujum shine abin da ake nufi da inkisar na alkawakib, domin da alkawakib da an-nujumu duk ma'anarsu ɗaya ne. Kawakib jam'i ne na kaukab, nujum jam'i ne na najam, da kaukabu da najmu duk ma'anarsu tauraro. To a nan sai aka ce wa idhan nujumun kadarat, amma a wani wajen sai Allah madaukakin sarki ce wa idhal kawakibun tasarat. Daka al-inkidaru shine al-intisaru, tarwatsewa, zubowa daga sama bayan hasken su ya riga ya tafi. To daka taurari, Ubangiji subhanahu wataala cikin alamomin tashin alkiyama manya-manya, za a neme su a rasa. Allah madaukakin sarki zai tafiyar da su. A wani wajen ya ce dumisat, wa idhan nujumu dumisat, taurari za a shafe su. Shafewar ana nufin za su daina haske irin yadda suka saba suna yi a yau da gobe. An gane ko? To shine al-Imam al-Qurtubi ya ce ay tahafatat wa tanasarat, abin nufi za su tarwatse, za su zubo ƙasa. Wa qala Abu Ubaida, Abu Ubaida ya ce in sabbat kama tansabbu al-uqabu idan kasarat, abin nufi za su silalo su faɗo irin yadda gaggafa take sulmiyowa daga sama idan ta samu matsalar karaya. An gane ko? Wani lokaci zaka ga tsuntsu daga sama kawai ya faɗo, to matsala ya samu, kila ƙarfin iska ya fi ƙarfinsa, ya karya masa fuka-fiki, to ba zai iya tsayawa a sama ba, dole ya faɗo ƙasa. To irin yadda tsuntsu yake faɗowa daga sama idan ya karye, to haka taurari za su sulmiyo su faɗo zuwa ga ƙasa. Imam al-Qurtubi ya ce wa rawa Abu Salih an Ibn Abbas, Abu Salih ya rawaito daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara musu yadda. Qala ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce la yabqa fis sama'i yawma idhin najmun illa saqata fil ardi. Idan wannan rana ta zo, babu wani tauraro da zai yi saura a sama face sai ya faɗo zuwa ƙasa. Hatta yafza'a ahlul ardi sabi'a, har sai ma'abuta ƙasa ta bakwai sun firgita, mimma laqiyat, saboda abin da suka gamu da shi ko abin da ƙasa za ta gamu da shi. Wa asabal ulya, kuma abin da zai faru din sai ya samu 'yan sama ta bakwai.
Akwai sama ta bakwai, akwai ƙasa ta bakwai. To ƴan ƙasa ta bakwai za su san faruwar wannan abu kamar yadda ƴan sama ta bakwai za su sani. Wa rawa ad-Dhahhak an Ibn Abbas, Imam ad-Dhahhak ya rawaito daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara musu yadda, kale ya ce tasaqatat, taurari za su yi ta sullumowa daga sama suna faɗuwa ƙasa. Wa zalika annaha qanadilu, ya ce domin daman su taurarin nan fitilu ne mu'allaka bainas sama'i wal ardi, wanda aka rataye su tsakanin sama da ƙasa, bisalasila min nurin, da wasu sarƙoƙin haske ido baya iya ganin su. Wa tilka salasil, su ko waɗannan sarƙoƙin na haske, bi aidil mala'ikati, suna hannun wasu mala'iku ne, min nurin, kuma su ma mala'ikun na haske ne, idan ido baya ganin su. Fa idza ja'atin nafaqatul ula, idan busar ƙaho ta farko ta zo, mata man fil ardi, da halittar da ke kan ƙasa sai sun mutu, wa man fis sama'i, da halittar da ke cikin sama sai sun mutu. Fatanafarat tilkal kawakibu, to da haka su kansu mala'ikun da suke riƙe da taurarin su ma za su mutu, da haka taurarin sai su kubuce sai su faɗo ƙasa. Wata saqatatis salasilu, sarƙoƙin na hasken su ma sai su faɗo, min aidil mala'ikati, su bar hannun mala'ikun, li'annahu mata, saboda su ma mala'ikun sun mutu. Man kana yamsikuha, duk wanda suke riƙe da su, su ma sun mutu. To sannan ya ce wa yahtamilu an yakuna inkidaruha damsu athariha, zai iya yiwa kamar yadda wasu malamai suka ce abin da ake nufi da inkadarat shine ma'anar dumisat, wasu kuma suka ce inkadarat shine ma'anar intasarat. To dumisat ma'anar shine shafe hasken su, amma ba wai sun faɗo ba. To amma duka biyun ne za su faru, za a shafa hasken su kuma za su faɗo, domin duk biyun ayoyin Qur'ani sun faɗi za su faru. Sun ce intasarat wa idhal kawakibu intasarat, kuma suka ce wa idhan nujumu dumisat, kuma suka ce idhas sama'u fatarat wa idhal kawakibun tafarat. Wa an Ibn Abbas aidan, Imam al-Qurtubi ya ce daga Abdullahi dan Abbas dai har ila yau, ya ce ma'anar inkadarat tagayyarat, kalmar inkadarat shine canjawar abu da musanyarsa daga yanayin da yake akai. Falam yabqa laha daw'un, zai zama ba su da haske, li zawaliha an amakiniha, saboda duk za su bar inda suke. Wal ma'ana mutaqarib, Qurtubi ya ce duk ma'anonin da in ka tattara zaka ga duk kusa suke da juna, babu nesa, babu cin karo tsakanin su. An gane ko? To da haka dai Ubangiji subhanahu wataala ya faɗi alama daga cikin alamomin tashin alkiyama na biyu da za su faru shine zubowar taurari da bucewar hasken su. An gane ko? Sai ce wa idhal jibalu suyirat, kuma haka nan wa idhal jibalu, zaka ga duwatsu, suyirat, za a tafiyar da su, za a nike su, sannan kuma sai a tafiyar da kurar tasu. Shine Allah madaukin sarki ce wa yas'alunaka anil jibali faqul yansifuha rabbi nasfa fayadharuha qa'an safsafan la tara fiha 'iwajan wala amta. Wa tara aljibala tahsabuha jamidatan wa hiya tamurru marra sahab suna Allah alladhi atqana kulla shay. To da ka duwatsu su ma manya-manyan duwatsu da muke ganin su a duniya, a lokacin tashin alkiyama Allah zai tafiyar da su, ba za su ci gaba da kasancewa kamar yadda suke a yau ba. Saboda me? Saboda kasantuwar su yadda suke a yau dan wata manufa ce, to manufar za ta ƙare. Ubangiji ya sanya duwatsu a duniya ne a yau dan su riƙe mana ƙasa, su rinƙa hana ta motsawa. Su ne kamar notuna ko ƙusoshi da aka kafe ta da su. Shine cewa alqa fiha rawasiya an tamida bikum, mun jajjefa duwatsu a cikin ƙasa dan kar ta rinƙa motsawa da ku. To wannan motsin da Allah ya hana ƙasa yau dan mu rayu a kanta, to akwai lokacin da rayuwar tamu a kanta ta ƙare, da haka zamanta ita ma ya ƙare. To sai a kokkwance mata notuna, su ne waɗannan duwatsun, sai a buge su. To da an buge su za ta hau motsawa. Shine iza zulzilatil ardu zilzalaha wa humilatil ardu wal jibalu fadukkata dakkatan wahida, kalla idza dukkatil ardu dakkan dakka. To shine wa idhal jibalu suyirat. Mala ya ce zuhibat biha, za a tafi da duwatsu an wajhil ardi, gaburan doran ƙasa, fasarat haba'an munbatha, da haka duwatsu za su zama haba'an ƙura, munbathan, a bar sheƙewa, iska za ta rinka kwasar su tana tafiyar da su, ana ji ana gani. Yawma takunul jibalu kal'ihin, Yawma takunu as-sama'u kalmuhl wa takunu al-jibalu kal'ihin wala yas'alu hamimun hamima. Allah ce yawma, a wannan rana ne, takunu as-sama'u, sama za ta kasance, kal'ihni, kamar narkakkiyar dalma, tana ɗigowa ɗis ɗis tana zubowa. Wa takunu al-jibalu, duwatsu kuma za su kasance, kal'ihni, kamar kaɗaɗɗar auduga, audugar da aka cire mata ƙwallo ta zama sai iya audugar, tana da nauyi? Ba ta da nauyi, cikin sauƙi iska take ɗaukar ta. To haka duwatsu za su zama, Allah zai fata-fata da su, da haka ya cire musu nauyi, iska ta rinka kwasar su yadda take so. Imam al-Qurtubi ya ce ya'ani quli'at, abin da ake nufi za a tumbuke su, min al-ardi, daga ƙasa, wa suyirat fil hawa'i, a nike su cikin iska. Wa huwa mislu qawlihi, wannan yayi kama da faɗin Allah madaukakin sarki da ya ce wa yawma nusayyirul jibala wa taral arda barizatan wa hasharnahum falam nugadir minhum ahada. Wa yawma nusayyirul jibala, tuna musu ranar da za mu nike duwatsu, wa taral arda barizatan, zaka ga ƙasa fili fetal, duk abin da ke hana ka ga nesa an kawan maka da shi. Daman tudu ne yake sa wani lokaci baka hango nesa, ko kwari ya hana ka hango nesa, ko wani dutse ya hana ka hango nesa, ko wata kwana. To Allah ya ce duk za mu nike su, da haka daga nesa zaka iya kallo waje mai nisan da da baka iya kallon sa. Shine wataral arda, zaka ga ƙasa, barizatan, fili fetal, iya ganin idanka. Wa hasharnahum, za mu tashi bayi, falam nughadir minhum ahada, ba za mu bar kowa a cikin ƙasa ba, kowa sai ya fito. Wa uridu ala rabbika saffa, za a yi holi baje kolin mutane, ƙasa ta burtso su gaban zatin Ubangiji saffan, cikin sahu sahu. Laqad ji'tumuna kama khalaqnakum awwala marra, za ku zo mana irin yadda muka halice ku a karan farko, ma'ana za ku zo tsirara haihuwar uwarku, ba wanda ya tashi tufa. Annabawa kadai Allah zai suturta, Allah shi zai fara sanya tufafi, sai Annabi Ibrahim, sai sauran annabawa Allah zai suturta su ya tufata su, amma hatta matan annabawa da iyayensu duka haka za su tashi. Ummu Salama za mu karanta a afar a nan gaba, ta ce ya ma'aikin Allah, da maza da mata a cakuɗe kuma tsirara? Manzo Allah ce ƙwarai kuwa, amma kowa ta kansa yake, ba zancen ka tsaya kana kallon tsaraicin wani ko ya kalli tsaraicin ka, abin da ke gaban ka yafi ƙarfin wannan. Li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'anin yughni. Da haka Imam al-Qurtubi ya ce waqila, a wani kaulin an ce sayruha da Allah ya ce suyirat, abin da ake nufi da suyirat din ay tahawwuluha an manzilatil hijarati, za a sauya mata kama daga matsayi na duwatsu, fatakunu kathiban mahila, sai ta zamo kathiban, tarin iska, mahilan, wanda iska take daukewa. An gane ko? Wa kanatil jibalu kathiban mahila, yawma tarjufu al-ardu wal jibalu wa kanatil jibalu kathiban mahila. Allah ya ce yawma, ranar da tarjufu al-ardu, ƙasa za ta girgiza, wal jibalu, da duwatsu, wa kanatil jibalu, tsuwa duwatsu za su kasance, kathiban, tarin ƙasa, mahilan, wanda iska take kwashewa. Ay ramlan sa'ilan, ana nufin ƙasa garin budidis, ƙasar da a cikinta ko tsakuwa babu, ba wani abu mai tauri a cikinta, irin ƙasa ta Sahara. Wannan ƙasar ta fi komai sauƙi wajen iska ta ɗebe ta, to irin haka duwatsu za su zamo. Wata kunu kal'ihni, kuma za ta zamo kamar kaɗaɗɗar auduga. Wata kunu haba'an mansuran, kuma za ta zamo tarin ƙura wanda iska take ɗebewa. Wata kunu saraban, kuma za ta zamo kawalwainiya, abin da daga nesa ka ne masa kallon ƙyalli kamar da ruwa a ciki, in ka zo kuma sai ka ga babu ruwa. Mislu tharabi alladhi laysa bi shay, irin kawalwainiya wanda ba komai ba, in an zo ba a tadda komai a tattare da shi. Wa adatil ardu, ƙasa za ta koma qa'an, garin ƙasa, safsafan, wanda yake madaidaici, ba turi ba tudu ba kwari a cikin sa. La tara fiha iwajan, ba za ka ga wani karkata ba, wala amtan, ko tudu. Sai ce wa qad taqaddama fi ghairi mawdi'in walhamdulillah. Wannan bayani ya riga ya gabata a wajaje da dama, ba sai an maimaita ba. Wannan ita ce alama ta nawa? Alama ta uku. Wa idhal jibalu suyirat. Sai Allah ya ce me?
وإذا العشار عطلت.
وإذا الوحوش حشرت.
Allah ya ce wa idhal isharu, haka nan idan al isharu, taguwa mai ciki wata 10. Lafazin ishar jam'i ne na ashara'u, an gane ko? Kaman nifas jam'i na nufasa'u, a mufrad na kaman nufasa'u jam'i na nifas. To daka taguwa idan tana da ciki kuma cikin ya kai wata 10, to ita ce Larabawa suke kiranta da suna ushara, mai ciki ɗan wata 10. To a dukkan dangin raƙuma ba wanda ya kai wannan daraja da kima a wajen Larabawa, sun fi ba ta kulawa. Turke ta ake yi a fitar da ita daga cikin garke, a rinka ba ta kula saboda ta haihu lafiya, a samu ‘ya'ya, a samu ƙarin arziki. To irin wannan kulawa da Larabawa suke ba wa raƙumi mai taguwa mai cikin wata 10, kulawa ce wacce a sanadiyar ta Larabawa suna iya rabuwa da komai, suna rafkana da komai don kula da irin wannan taguwar. Amma idan tashin alkiyama ya zo da firgicinsa, Larabawa sukan watsar da irin waɗannan shanun, ba za su kula da su ba. A taƙaice dai abin da ake so a ce, duk wani abu da kake bawa kulawa da mai da hankali a rayuwarka ta yau da kullum, kwanciyar hankali ke sa kake haka. Idan ana cikin tashin hankali, to ba a ta kai, ana ta kaiwa yake ta kaya. Shi yasa Allah yana magana da Larabawa ne, da Larabci yake magana. Qur'ani ba Laraban littafi ne, to sai yake magana da Larabawa bisa ga abin da suka sani a al'adarsu. Cikin abin da suka fi bawa muhimmanci da kulawa shine taguwa idan cikinta ya kai wata 10. To amma da yake tashin alkiyama ba Larabawa kaɗai ta shafa ba, ta shafi kowa da kowa ko? To mu da ba Larabawa ba, mu kuma sai Allah ya magana da mu da abin da muke fahimta. Mutum ko ba Balarabe ba ne ya san uwa idan ta haihu tana jego, sabon haihuwa, tana ba wa wannan jinjirin mai kulawa. To sai Allah ya ce akwai ranar tashin alkiyama za ta zo, uwa mai kula da sabon haihuwar jariri za ta jifa da shi ta kama gabanta. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum inna zalzalatas sa'ati shay'un azim. Yawma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tada'u kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wama hum bisukara walakinna azaballahi shadid. Da haka abin da ake so a isar mana na sako kawai shine tashin alkiyama ba abu ne na wasa ba, abu ne wanda yake ɗauke hankalin dukkan mai hankali daga kulawa da abu mai mahimmancin da ya saba kula da shi. In ɗanka ne za ka yi watsi da shi, in dukiyarka ce za ka yi watsi da ita. Ranar kowa ta kansa yake. Yau mai firu almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'anun yughni. Yawaddu al-mujrimu law yaftadi min adhabi yawma idhin bi banihi wa sahibatihi wa akhihi wa fasilatihi allati tuwihi wa man fil ardi jami'an thumma yunji. To shine mala ya ce annauqul hawamilu, kalmar isharu ana nufin taguwoyi masu ciki, allati madha ala hamliha asharatu ashhurin, wanda cikin su ya kai wata 10, thumma huwa ismuha, to daga nan ne ake fara ce mata abin nan usharu, jam'in ta isharu, ashara'u mufrad din jam'in ta isharu. Amma idan ciki bai kai wata 10 ba, wata 9, ba a kiranta da isharu, an gane ko? To shine malai ce thumma huwa ismuha ila an tadaa, daga nan ake fara kiranta da wannan suna har zuwa ta haihu, litamami sanati, a cikar shekara cif. Ita taguwa cikin ta wata 12 yake ta haihu. To idan ta kai wata 10 an zo gargara, to daga nan ne ake fara bata kulawa, shine ake kiranta da ushara'u a lokacin. Shine ya ce jam'u ashara ko ushara, ashara ko ushara. Yace kan nifas jam'u nufasa, wa hiya anfasu ma yakunu inda ahliha. A wannan lokaci tafi komai kima da daraja a wajen masu ita, ma'ana makiyaya raƙuma. To a wannan lokaci sun fi daraja wannan raƙuma kuma sun fi bata kulawa. To duk da wannan darajawa da kulawa, Ubangiji ya ce utilat, za a wofintar da ita, za su kauda kai gaburanta, ma'ana za su bata babu kula, Saboda wani abin ya ɗauke hankalinsu, ya ma fita muhimmanci a wajensu, shine firgicin tashin alkiyama. Shine malai ce turika, za a bata, bila ra'in, babu ya kiyo, au bila halabin, ba a tatsatta, lima dahahum, saboda abin da ya ɗauke hankulansu, min al'amri, na daga al'amarin tashin alkiyama. Walam yakun malun a'jaba ilaihim minha, tare da cewa ba su da wata dukiyar da tafi ƙayatar da su sama da ita. Yanzu kamar ɗan kasuwa ne wanda ya san kasuwanci kuma yake cin gajiyar kasuwancin, a ce yayi wata bai je kasuwa ba, ai ka sa akwai matsala. Ko ma'aikacin gwamnati ne wanda yake ludayinsa yana kan dawo, a ce ya daina zuwa ofis, ya ƙaurace wa ofis, kaga ai akwai matsala. A ce manomi ne ya daina zuwa lambu, ai akwai matsala. Ma'ana in dai kaga haka, to akwai abin da yafi wannan ɗin ɗaukar hankalinsa, ko dai ba shi da lafiya, ko kuma ya shiga wata musibar da ta kansa yake, ba ta malamin ba, ba ta kasuwa ba, ba ta ofishin ba. Imam al-Qurtubi ya ce ai an-nawqul hawamilu allati fi butuniha auladuha. Kalmar isharu, taguwa mai ciki wacce ƴaƴayenta suke cikin ta bata kai ga haifarsu ba. Alwahidatu, ɗaya, ushara'u ake ce da ita. Awillati, ko wacce ata alaiha fil hamli asharatu ashhurin, wanda cikinta ya kai wata 10 din, thumma la yazalu zalika ismuha hatta tada'a. Daga nan cikinta za a in ya kai wata 10 za a rinka kiranta da suna ushara har ta haihu. Wa ba'da ma tada'u aidan, haka bayan mata haihun ana ci gaba da gaya mata wannan suna. Wa min adatil arabi, Imam al-Qurtubi ya ce yana daga al'adar Larabawa an yusammu shay'a bismihi al-mutaqaddim, sukan kira abu da sunansa na baya da ya wuce. An gane ko? Kaga ai in ta haihu to ai magana ciki ta kare, to amma har ta haihun kuma ana kiranta da suna ushara, tare da ta wuce marhalar da ake kiranta da suna ushara din. To amma Larabawa suna da irin wannan al'ada. Wa in kana qad jawaza zalika, yaqulu ar-rajulu li farasihi, shine zaka ga mutum yana cewa da dokinsa, wa qad qariha hatu muhran, alhalin dokin ya riga ya girma, ya wuce marhala a kira shi da suna muhur, domin muhur ana nufin matashi, dan yaron doki. To amma idan ya girma to ya wuce a kira shi da wannan. To amma su Larabawa ko da a ce ya girma ya isa a haushi, bayan da bai kai a haushi ba ana kiransa da suna muhur, to kuma in ya girma ya isa a haushi ya wuce wannan sunan, amma kuma sai su rinka kiransa da shi. Imam al-Qurtubi ya ce wa inna ma khassa al-ishara bizikri, a nan Ubangiji ya keɓanci raƙuma da ambato waɗanda suka kai irin wannan marhala ake kiransu da irin wannan suna, li'annaha a'azzu ma takunu 'ala al-arabi, domin su ne mafi tsadar dukiya a wajen Larabawa. Walaysa yu'attiluha ahluha illa halul qiyama, ba abin da zai raba Larabawa da kula da irin wannan raƙuma sai dai firgici na tashin alkiyama. In kaga Balarabe ya daina kula da irin wannan raƙumar, to ka san bala'i yayi bala'i. Wa hadha ala wajhi al-mathal, wannan kan buga misali ne, li'anna fil qiyamati la takunu naqatun ushara, ya ce domin a tashin alkiyama ai babu ma irin wannan taguwar. To amma an faɗa ne dai dan a buga misali. Abin nufi duk wani abu mai mahimmanci dai tashin alkiyama yana saka bashi, saboda shi tashin alkiyama ya fi shi mahimmanci a wajenka. Shine Allah ya ce bali sa'atu maw'iduhum wa sa'atu adaha wa amar. Kyale ni da su, alkiyama ce ranar haɗuwar mu. Ita ku alkiyama adaha tafi komai ɗauki hankali, wa amar kuma tafi komai ɗaci. Idan aka ce abu yayi maka ɗaci, ma'ana bai ma daɗi ba. Ba dole sai wanda kake ɗanɗana da harshe zaka ji ɗacinsa ba. Duk abin da bai maka daɗi ba to sunansa yayi maka ɗaci. To ba abin da ya kai alkiyama sa ɗaci, ma'ana mutum ya ji ba daɗi. Allah ka ba mu sa'a. Imam al-Qurtubi ya ce wa rawa ad-Dhahhaku an Ibn Abbas, Dhahhak ya rawaito daga Abdullahi dan Abbas ya ce uttilat attalaha ahluha. Da aka ce uttilat ana nufin masu ita za su kauda kai gaburanta, su shagaltu da wani abu su ƙyale ta. Sannan sai ya kawo tasarif na ita kalmar, ya ce yuqalu naqatun ushara'u, a larabci akan ce naqatun ushara, wa naqatani usharawani, wa nuqun isharun, wa usharawatun. An gane ko? Duk ana iya faɗa wannan. In ɗaya ce sai ka ce ushara, in biyu ne usharawan, in da yawa ne isharu ko usharawat.
Waƙila, a wani ƙaulin an ce al-isharu da ake nufi a nan ba taguwa ake nufi ba. Wasu malaman suka ce a isharu suna ne daga cikin sunan hadari. To Allah yana cewa ne gab da tashin alkiyama za a rinka hadari amma holoko, babu ruwa. Ma'ana gab da alkiyama hamada za ta cika duniya. Duk yadda za ku yi ta shuke-shuken bishiya, ba za su dawo da duniya ta zama dausayi yadda take ba. Ai ta saka doka ka asara bishiya, ai kan Allah ya tashi duniya sai ya kwashe ruwanta, sai ya tsotse ta. Ai ta haƙa rijiyoyi suna ƙin ba da ruwa, waɗanda suke da ruwan su ta kafewa, domin daman shi ruwa me amfanin sa? Ɗan adam ya rayu. To rayuwar ɗan adam ɗin ta zo ƙarshe, da haka sinadarin rayuwar sai an ɗauke masa shi. Shine Imam al-Qurtubi ya ce waqila, a wani kaulin an ce al-isharu as-sahabu, abin da ake nufi da isharu ɗin shine girgije ko hadari wanda yake yin ruwa. To yu'aqqalu mimma yakunu fihi wa huwa al-ma'u fala yumtaru, za a kwashe abin da ke cikin sa na ruwa, da haka sai ya zama sai dai ai ta hadarin amma ruwan babu, kuma ai hadarin mai yawa amma ruwan sai ka gan shi dan kaɗan. Wannan yana daga cikin alamomin tashin alkiyama, wannan za su yi ta faruwa. Imam al-Qurtubi ya ce wal arabu, domin Larabawa, tushabbihu sahaba bil hamili, sukan kwatanta hadari da mace mai ciki. Duk mace mai ciki a cikin ta akwai mai ɗa, duk hadari asali a cikin sa akwai mai ruwa. An gane ko? Wakila, a wani kaulin an ce addiyaru tu'attalu fala tuskanu. Wasu kaulin sun ce isharu din ba hadarin ake nufi ba, a'a, gidajen zama. To wa idhal isharu, zaka ga gidajen zama uttilat, an kori mutanen ciki, ba sa nan. Yanzu ku kalli abubuwan da suke faruwa a daji, yau a ce an tashi ƙauye kaza, gobe an tashi ƙauye kaza, jibi an tashi ƙauye, sai ka ta ganin ga gidajen nan amma mazaunan fa babu. Wannan duk yana daga cikin alamomin tashin alkiyama. Garuruwa za a rinka mai da su kufai, a rinka tashar su. An gane ko? To duk mutumin da ya fahimci Allah, ya san addinin Allah, duk irin waɗannan abubuwan suna faruwa ba sa baka mamaki, sai dai su ƙara maka imani, kuma ba makawa sai sun faru. Ba makawa sai sun faru. Ba muna cewa kada hukuma ta yi abin da ya kamata ba, balma haƙƙi ne akan ta ta yi abin da ya kamata, ta kare jinin al'umma, ta kare dukiyoyinsu. Amma wallahi ko mala'iku ne suke mulkin duniya a yau, waɗannan abubuwan da Allah ya faɗa sai sun faru. Saboda ba yadda za Allah ya ce abu zai faru wani ya hana shi faruwa, bai isa ba. Dan kada ka zama shashasha kullum kai ta ɗaukan wani abu, ka rabu da Allah kwata-kwata, tunaninka baya Allah, kawai kai ta jibga wasu. Ai kaza, an yadda suna sata, amma kana tsammanin rashin sata su zai hana alamomin tashin alkiyama ne? Ita kanta satar tasu ai alamar tashin alkiyama ce. Ita kanta za ta zazo alamomin tashin alkiyama. Ita alamar tashin alkiyama akwai mai kyau, akwai mara kyau. Kuɗi da a garinku akwai mai biliyan 1 ne? Ba mai biliyan 1. Da duk Kano sai ka tara gaba ɗaya masu kuɗin, ila da wuya ka samu mai miliyan 10. Lokacin kuɗin ba su wuce jaka ba, shi yasa zaka ji lissafin jaka ake cewa jaka kaza. Duk kuɗin da bai wuce jaka ta ɗauke shi ba, ai ba manyan kuɗi ba ne. Kuɗi in suka yawa ai yafi ƙarfin jaka. Amma lissafin iyayenmu da jaka ake cewa, jaka 5, jaka 10, jaka 500, jaka. To yanzu kuɗi sun wuce jaka, sun fi ƙarfin jaka. To yawan kuɗi a duniya alama ce daga cikin alamomin tashin alƙiyama. Sai kuɗi sun cika. To waye baya so? Kai da an ce alamar tashin alkiyama ce sai ka ji ba daɗi. A'a, akwai mai daɗi a ciki. Almajirai sai sun cika duniya suna tabara, sannan Allah ya rufe bakin su, sai sa duniya ta yi amai. Duk abin da ƙasa take haɗiye da shi na kayan ma'adanai sai ta burtso da su kafin alkiyama ta tashi. Duk wani gwal sai ya fito, duk wani fetur sai ya fito. Allah zai umarci ƙasa, fito da duk abin da muka binne miki, daman dan su muka binne, lokacin su ya ƙare, fitan musu da kayan su su cinye. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum zai zo ya maka bara yau, kafin gari ya waye kowa ya zama mai kuɗi. Gari yana wayewa zaka ɗauki jakunkunan kuɗi ka tafi gidan almajirin unguwarku, ka gwangwasa ƙofa, ce malam na kawo maka sadaka. Ce kash, wallahi ni ma da jiya ka kawo, ni ma yau duk gidana a cike yake, ban san ina zan sa ba. Duniya sai ta yi ado, an yi ta gine-gine mahadika ture. Kaga wani ginin in an hasko maka shi kamar aljanna.
Kamar ba za a tashi duniya ba. Wanda bai yarda da Allah bai ce kai yanzu a wannan abin kuke cewa alkiyama za ta tashi? Amma talala ne mai kamar sake Allah yake masa dan ya daɗa burma shi, ya daɗa ya ƙaryata cewa ba za ta tashin ba, sannan sai Allah ya tashe ta. Da haka duk waɗannan abubuwan suna daga cikin alamomin tashin alkiyama. A wani ƙauli na malamai, al-isharu shine holoko, ma'ana hadarin da baya ba da ruwa. Za a yi ta yin sa kafin alkiyama ta tashi, ma'ana fari da hamada za su cika duniya. A wani ƙaulin kuma gidajen zama, mutum yana ji yana gani zai gina gida mai tsada amma ba zai zaunu ba. Yanzu ku je ƙauyukan da ake tashin hankali, ku ga masu kuɗi na ƙauyen da kuma ƴaƴan ƙauyukan wanda suka zo birni suka yi kuɗi sun koma garuruwansu sun yi gidaje, dan in an je sallah a zauna ko in ana biki an je gida a zauna, amma gidajen ba za su zauna ba. Wani bawan Allah ya zo yake mun neman taimako, yake ce mun malam ni attajiri ne a garinmu, wallahi gidaje na kaza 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 kaza, to amma yanzu a garin nan kuɗin haya ma ya gagare ni. Wannan zai yi ta faruwa ba makawa. Wakila a wani kaulin an ce kalmar isharu al-ardu allati yu'ashsharu zar'uha tu'attalu fala tuzra'u, ƙasar da kullun cikin noma ta ake. Yanzu idan ka je inda ake noma na gaske zaka samu kullun a cikin noma ake, da an girba wannan an ɗora wannan, kafin a girba wannan an gyara wannan, haka. To irin wannan gonakin da tsawon shekara noma su ake, za a zo a wayi gari babu su, an daina noma, ko dai an kori manoman ko an rashin zaman lafiya ko makamantan haka. In ba alamar tashin alkiyama ba, a ce wai mutane su samu manoma a ƙauye, ka je gonarka baka taka wa kowa ba baka barar ba, kawai a sa hannunka a tsakanin dutse duk a sassare muku hannu. To sai ka rasa meye manufar. Ba gwanda ka kama shi ya biya kuɗin fansa ba, to an wuce zancen kama shi ya biya kuɗin fansa. Saboda me? Saboda Allah ya yi alƙawarin waɗannan wajajen duk sai ya kashe su. Ga gona sai an daina nomawa, to in kuɗin fansa ake karɓa za su zo su noma gobe. To amma tunda Allah ya yi alƙawarin abu zai faru, wannan abun ba makawa sai ya faru. Al'amari ne na ƙaddara, baka da yadda ka iya da shi. To cikin yadda abin zai faru kuwa za ka yi ta ganin abubuwan ban mamaki. Kawai a ce maka manoma sun je gona duk an kama su an sare musu hannu. To kaga kai mahaukaci ne, gobe ka koma? Ba za ka koma ba. To kaga ko in baka koma ba, wancan ma bai koma ba, to gonar ta yi me? Ta tashi daga aiki. To alƙawarin Allah ya gaskata. Al'amarin Allah sai shi. Bayinsa ne, kayansa ne, mallakarsa ce. Kai dai ka nemi ya sassauta maka. Kai dai ka nemi ka sassauta maka. In ba Allah ba kai sai ka kasa gane jariri a haife shi yau kuma ya ɗauke uwarsa gobe, ko tana naƙudar ya kashe ta kuma ya aje jaririn. Kayansa ne, ya ka iya. Kai ma in ya ga dama sai ya maka haka, me zaka ce? Mallakarsa ce. Kai dai kawai ka nemi sassaucinsa subhanahu wata'ala. To waɗannan al'amura ba makawa sai sun faru. Ku ga dai daraja da kima da martaba irin ta manzo Allah a wajen Allah, amma ya ce na roki Allah kada irin waɗannan abubuwan su faru a ƙarshen duniya, ya ce a'a, ya riga ya zartar, sai sun faru. Yace na tambayi Ubangiji na abu guda uku, ya bani biyu, ya ce ba zai ban ɗaya ba. Ɗayan shine tashin hankali a cikin al'umma ta a ƙarshen duniya. Ubangiji ya ce ya riga ya zartar da wannan. Manzo Allah ya ce na ga wani takobi a rataye a jikin al'arshi yana zubar da jini. Na tambayi Allah wannan menene, ya ce wannan shine takobin kaddarar da zan saukewa al'ummarka. Haka kafin duniya ta tashi sai ta rikice, rikicewar da ba sai hankali ya gaza gane me ina ta dosa. Manzo Allah ya ce a ƙarshen duniya zaka samu mutum ya kashe dubban mutane, in ka tambaye shi me suka yi maka, bai ce bai sani ba. Me kuka yi masa? Mu ma ba mu sani ba. Haka za a yi ta kashe-kashe, ba gari, ba daji, ba gida, ba ƙauye, ba birni, ba ƙauye. Allah ka ba mu zaman lafiya, Allah ka sassauta mana. Da haka dai wasu malaman suka ce isharu da Allah yake nufi gonakin da da ake noma su sai an zo an daina nomawa. To duk bayan waɗannan maganganu kusan guda huɗu, Imam al-Qurtubi ya ce wal awwalu ashharu, amma maganar farko ita tafi shahara kan cewa isharu ana nufin taguwa mai ciki wacce Larabawa suke bata kulawa, amma rigingimin gab da tashin alkiyama za su ɗauki hankalinsu ya zama sun daina kulawa da ita. Yace kuma wa alaihi minan nasil aktharu, Kuma akan wancan tafsirin mafi yawancin malamai magabata suka tafi akai, amma hakan baya hana waɗannan ɗin su shiga. Ubangiji ya ce wa idhal wuhushu hushirat, kuma idan kaga alwuhushu, dabbobin dawa, hushirat, an tattara su, an haɗa su da na gida a wani ƙauli. Ma'ana kaga ga akuya ga kura an haɗu, kuma kowa ta gaban ta kansa yake, ba ruwan ta. Ita akuyar ba ta tsoron kurar, ita ma kurar ba ta akuyar take ba, ta kanta take. Ga zaki, ga saniya, ga raƙumi, ga damusa ko makamantan haka na dabbobi masu farautar nama, amma za a zo a haɗa su, tashin hankalinsu su ma ta kansu suke yi. Idan kaga kura tana farauta akuya, zaman lafiya take. Idan kaga zaki yana farautar garken shanu ko tumaki, a zaman lafiya yake. Amma shi kansa zakin in ya daku ta kansa yake, ba ta wata dabbar farauta yake ba. To wannan shi ma zai zo ya faru, yana daga cikin alamomin tashin alkiyama. Shine mala ya ce ai jumi'at ba'da al-ba'thi. Wasu malaman sun ce za a tattara su ne bayan an tashi alkiyama, li qutassa li ba'dihim min ba'd, dan arama wa shashi cutar da shashi suka yi musu. A yanzu idan kana kallon fim ɗin namun dawa, zaka ga yadda suke zaluntar junansu, waccan ta kama waccan, waccan ta yagi waccan, waccan ta kashe waccan. Su kuma a daji babu kotu, babu alƙali, ballantana a ce za a yi hukunci. To kuma Allah ba zai bar haka ba, saboda cikar hukuncin Allah da adalcinsa, sai ya yi adalci har a tsakanin dabbobi. Duk da muna ganin su ba su da hankali, amma sun san su cuci junansu, to kuma wannan cutar Allah ba zai ƙyale ta ba. To in ku Allah ba zai ƙyale dabba ba wacce ta yi cuta duk da ba ta da hankali, sai ya rama wacce aka cuta, to ina kuma ga mutum mai hankali? Kar ka taɓa tsammanin zaka zalunci wani Allah ya ƙyale ka. Kar ka taɓa ganin, kar ka tsammanin zaka cuci wani ka ci banza, babu wannan. To amma idan muka ɗauki maganar Abdullahi ɗan Abbas wacce na buɗe mana da ita kan cewa abubuwa 12 Allah ya faɗa, shida za su faru kafin tashin alkiyama, shida kuma sai bayan. To kaga magana cewa wannan ana nufin sai bayan tashin alkiyama ba haka ba ne. Da haka wannan zai faru ne tun kafin alkiyama ta tashi. Za ku ga waɗansu musamman mawadata sukan kiwata dabbobin daji a gida, su haɗa su da na gidan su tashi tare, sai kaga ba sa cutar juna. Yanzu zaka ga sai mutum ya ɗauko ɗan zaki tun yana yaro, ko ɗan damusa tun yana yaro, sai ya kawo shi gida, sai ya haɗa shi da akuya ko da wata. To alama ce daga cikin alamomin tashin alkiyama mafi yawa, ba wai duka ba, amma mafi yawan alamomin tashin alkiyama wanda nasu ya zo da su, to zaka ga canjin yanayi ne. Da ana yawan ruwa, a zo a daina. Da ka haƙa rijiya ɗan kaɗan ka samu ruwa, a zo a daina. An gane ko? Da ana cikin talauci, a zo a daina. Da ana bawa abu kaza kulawa, a zo a daina. Da sama akwai hasken rana da ƙwallon wata, su zo su tafi. Kaga canjawar yanayi galibi shine wannan alamomin tashin alkiyama. Dabba kaza ba su haɗuwa da dabba kaza, su zo suna haɗuwa. Kaga suna zumunci, suna ƙaunar juna, har ɗayan in yaga za a cuci ɗayan ma ba zai bari ba. To wannan duk yana daga ciki. Abinda wannan yake nuna mana in muka fahimta da kyau shine shi Allah shine mai yin abin da ake ganin ba zai yiwu ba, ya yi shi kuma ya yiwu. Duk abin da kake ganin ba zai yiwu ba, to a ƙamusin ka ne kai na ɗan adam ba zai yiwu ba, amma ba a ƙamusin Allah ba. Shi Allah yana da ikon abin da baya yiwa ya mai da shi mai yiwuwa, abin da yake yiwa ya canja shi, ya sauya masa yanayi. Wannan shine. Da haka mala ya ce za a tattara su dan ai musu hisabi bayan an tashi alkiyama a wani kaulin na malamai. Thumma tasiru turaban, sannan daga baya kuma Allah madaukakin sarki ya mai da su turbaya. An gane ko? Ma'ana ya mai da su ƙasa. Fala yabqa minha illa ma fihi sururun li bani adam. Duk dabbobin dawa ko dabbobi baki ɗaya ba wanda zai saura bayan an tashi alkiyama sai waɗanda ‘yan adam yake jin daɗi da su, yake kwalliya da su, ko yake wani nuna isa da su. Dan zaka ga idan mutum isa ta isa, sai ka ga yana kiwon ɗawisu. In isa ta isa, sai ka ga yana kamo dabbobin dawa yana turkewa a gida ko? To dabbobin da kowa ya yadda ba masu cutarwa ba ne, Kuma ana aje su dan isa, dan wadata. To irin waɗannan dabbobin su ba za a ce da su su zama ƙasa ba bayan an yi hisabi. Za a bar su su ci gaba da rayuwa da mutane a cikin gidan aljanna. Shine mala ya ce kaddawus, kamar dawisu, wa nahwihi, da ire-irensa, irin tattabaru, an gane ko, da irin kyanwoyi, inda akwai mage ta isa. Kaji an ce wannan magen daga Ingila aka kawo ta, wannan magen daga Germany, kaga mage kamar wani kare, irin masu buzuzun nan, to da ire-irensu. Imam al-Qurtubi ya ce kalmar hushirat, wa idhal wuhushu hushirat, kalmar wuhushu din jam'i ne na wahashu. Wahashu shine abin dawa, duk wani abu na daji, to a Larabci akan ƙara masa kalmar wahash, kamar himar, jaki. To in ana so a ce jakin dawa sai a ce himaru wahash, an gane ko, ma'ana jakin dawa. Ita kalmar wahashu din shine abin da ba na gida ba, amma in na gida ne sai a ce da shi ahali, alhimarul ahali, jakin gida, an gane ko. Wancan kuma himarul wahash ana nufin na dawa. Imam al-Qurtubi ya ce ai jumi'at, za a tattara su. Wal hasharu, ita kalmar hasharu, aljam'u shine tattara abu, shine Allah ya ce wa hasharnahum falam nughadir minhum ahada. Ruwaya ta zo daga Hasan al-Basri da Qatada. Abdullahi dan Abbas ya ce hasharuha mautuha, abin da ake nufi da hushirat, a wani kaulin an ce za a kashe su, yadda mutane za su mutu in an yi busar ƙaho ta farko, to haka har dabbobi su ma mutuwa za su. Shine wa nufiqa fi suri fasa'iqa man fis samawati wa man fil ardi illa man sha Allah. Daidai da kullu shay'in halikun illa wajhahu, daidai da kullu man 'alaiha fan, daidai da kullu nafsin za'iqatul maut. Karka ɗauka cewa mutum ne kadai, in aka yi busar ƙaho dabbobi ma za su mutu, kowa ma zai mutu. Da haka Abdullahi dan Abbas zai ce wa idhal wuhushu hushirat, al hasharu din bi ma'ana al maut. Wata ruwayar har ila daga Abdullahi dan Abbas zai ce yuhsharu kullu shay'in hatta dhubab, za a kashe komai har kuda. Tashin alkiyama har kudaje duk sai sun mutu kowa, domin su ma nafsu ne. A wani kaulin Abdullahi dan Abbas zai sake cewa tuhsharul wuhushu gadan, kuma za a tashe su din gobe alkiyama. Irin yadda in an yi busa ta farko kowa zai mutu har su waɗannan dabbobin da ƙwarin, to haka kuma in an yi busa ta biyu kowa zai tashi har su. Ay tujma'u hatta yuqtassa li ba'dha min ba'd, hadda su za a tara taron alkiyama dan su ma ai musu kisasi, a sakan kawa shashin su akan shashi bisa ga zaluncin da suka yi wa junan su. Fa yuqtassu lil jalma, za a yi sakayya ga dabbar da ba ta da ƙaho, min alqarna, daga wacce take mai ƙaho wacce ta zalunce ta. Thumma yuqalu laha kuni turaban, to sannan daga ƙarshe sai a ce da su ku mutu, ku zama turbaya, fata mutu, sai su mutu. Imam al-Qurtubi ya ce wa hadha asahhu, wannan ruwayar daga Abdullahi dan Abbas ita ce tafi inganci sama da ruwayar da tace hushirat bi ma'ana jumi'at, al-hasharu bi ma'ana al-jam'u, tare da cewa hakan ne. Waqila, Imam al-Qurtubi ya ce an ce uniya bi hadha annaha ma'a nufratiha al-yawma minan nasi wa tanaddudiha fi sahara. Abinda ake nufi, waɗannan dabbobin yadda kake tsoron su ba haka suke tsoron ka. Ko ka san yadda kura take, yadda kake tsoron kura haka ita ma take tsoron ka? Ai dole ce take sa a haɗu. Amma kura in ta ga mutum ita ma guduwa take. To abin da Allah yake so ya nuna mana, duk da tsoron mu da suke da duk da tsoron su da muke, akwai ranar fa da sai an haɗu. Ga ka ga kura, kuma ba ruwanta da kai, ba ruwanka da ita. Kana ta taka tana ta tata. To haka nan dukkan wata dabba da in ta ga ɗan adam gudu take, ko shi ɗan adam ɗin in ya ganta gudu yake, to za a zo a haɗu a haɗu. To ina kuma ga mu ijunanmu? Ba wani ɗan adam da zaka zalunta dan kun raba gari ka ɗauka ka ci bulis ka gudu. Akwai ranar da sai kun haɗu. Za ku haɗu da zaki ma, za ku haɗu da kura ma, za ku haɗu da damusa ma. Da haka Imamul Qurtubi ya ce fa kaifa bi bani adam, to taya kake tsammanin ɗan adam cewa zaka zalunce shi ka gudu, Allah ba zai haɗa ka da shi ba? A'a. Shi yasa Allah ya ce Allahu la ilaha illa huwa la yajma'annakum Ila yawmil qiyamati la rayba fihi wa man asdaqu min Allahi haditha. Kuma ya ce qul innal awwalina wal akhirina lamajmu'un ila miqati yawmin ma'lum. Wa qila, a wani qaulin inji Imam al-Qurtubi ya ce uniya bi hadha, abin da ake nufi da wannan, annaha ma'a nufrati hal yawma. Mun karanta nan ko? To da haka dai Ubangiji subhanahu wataala ya ce wa idhal wuhushu hushirat. Sai Allah ya ce ne wa idhal biharu.
وإذا البحار سجرت. زوجت.
Allah ya ce wa idhal biharu, to haka nan tekuna, jam'i ne na baharu. Baharu shine teku, albiharu tekuna. A duniya akwai tekuna guda bakwai wanda Allah ya kewaye duniya da su. Teku bakwai ne su suka sa ɗan adam a tsakiya. Duk inda ɗan adam ya fita daga kan ƙasa, ruwa zai shiga, kuma ruwan nan ba wanda ya san iyakarsa sai Allah. Turawa duk ƙalatarsu sun yi sun yi su ga ƙarshen wannan ruwan, sun kasa gani. Shine Allah ya ce walau anna ma fil ardi min shajaratin aqlamu wal bahru yamudduhu min ba'dihi sab'atu abhurin ma nafidat kalimatullah. Haka Allah ya kewaye duniya da teku guda bakwai. To wannan tekuna, Ubangiji ya ce wa idhal biharu, na daga cikin alamomin tashin alkiyama in kuka ga irin waɗannan tekunan, sujjirat, an kunna musu wuta. Male ce bit tashdidi an karanta sujjirat, wa quri'a bit takhfifi an karanta babu shadda sujirat, ay uqidat, an kunna musu wuta, fasarat naran, sun kama da wuta. To malamai suna da maganganu da yawa dangane da kamawar teku da wuta. Kamawar teku da wuta shi ma wannan ne khilaful ada, abu ne wanda ya saba wa al'ada. Idan wuta tana ci, da me ake kashe ta? Ruwa. To ruwan ya kama da wuta, yanzu da me za a kashe? Yasa Bahaushe yake gobara daga teku, to maganin ta sai Allah. Domin shi ruwa da shi kake kashe wuta, to yau ruwan ne ya kama da wuta. Waɗansu malaman suka ce hikimar kamawar teku da wuta dan a ƙone ruwan duniya, a tabbatar ɗan adam ya gama rayuwa. Ba yadda za a ɗan adam ya rayu sai da ruwa. To idan Allah yana so ya ƙare rayuwar ɗan adam, sai ya kwashe masa ruwa. Yanzu ko Saudi Arabia ka je, irin wanda ake kama gidajen nan na alhazai na takari, in lokacin ku yayi kuka ki fita, me suke yi? Kashe ruwa ake yi. Da an kashe ruwa an san dole ka fito. Duk inda ka ga ruwa da mutum, duk inda babu ruwa ba mutum. Na ga wata dattijuwa, mutuniyar Koki ce, ana hira da ita akan yaƙin Maitatsine. Take ba da labarin irin yadda mutanen Maitatsine suke gane gida da mutane. Farkon abin da suke, sai su zo su kalli rariyar. Da sun ga rariya da danshi, to akwai mutane a gidan, dole sai kun fito. Saboda in dai da ruwa, to da mutum a waje. Shi yasa mutanen da hanyar da suke bi wajen kafa gari shine a samu me? Ruwa. Da an samu ruwa a waje, to gari ya kafu. In kuma babu ruwa, to sun bar wajen. Da ruwan ya kafe, sai su tashi. Asalin kafuwar garin Makka me ya jawo? Ruwan Zamzam ne. Allah yana kawo ruwan Zamzam, shikenan mutanen Yaman da sauransu suka dawo, suka zo suka roƙi na Hajara cewa mun ga an samu ruwa, saboda sun ga hankaka yana ta yawo a sama. Shi kuma hankaka shine sufa menene abin nan mai musu binciken ruwa a da. An gane ko? In dai kaga tsuntsun hankaka a waje, to shi kuma akwai ruwa. Wani tsuntsu ne da Allah ya wa mutanen da kafin duniya ta zo ta yi na'urar sobe na gano ruwa a ƙasa. To shi hankaka in dai kaga yana shawagi a waje, to wajen akwai ruwa, in an haka za a samu ruwa. To tunda suka ga hankaki suna ta yawo a saman inda Ka'aba take, sai suka ce to an samu ruwa a wannan wajen. Sai suka zo suka bincika ku, sai suka tarar da ruwan Zamzam. Sai suka tarar da wata mata a wajen. Suka ce baiwa Allah, mun ga kin samu ruwa, ko mu zo mu zauna tare da ke? Tace na yadda ku zo mu zauna, amma ruwa ba naku ba ne, ruwa nawa ne, ni ce mai iko da ruwa. Suka ce mun yadda. To da haka dai yana daga cikin hikimar malamai suka ce idan Allah yana so ya ƙare duniya, to ruwan tekun nan da muke da su wanda suka kewaye duniyar, to za a kunna musu wuta, za su kama da wuta su ƙone, ruwan ya ƙone ya zama sai ƙasar wajen. To shine waɗansu malamai suka ce duwatsun da za a niƙe su zama ƙasa su kuma, to da su za a cike rafukan tekun. In ruwan ya ƙone, to wannan ƙurar ta duwatsu da aka ninnike, sai Allah ya sa iska ta ɗebo, sai ta zo ta cike. To in ta cike, yanzu duniya ta samu cikakken ciko, level ko ina ya cika.
To sai Allah ya ce kuma ƙasa ta rinka fito da abin da ke cikinta, shine duk wata gawa da aka taɓa binnewa a duniya sai ta fito. Domin wani zai yi tunani, to idan yanzu aka ce a taso mutanen duniya shekara miliyan baya, to a ina za mu zauna? Yanzu ma mun cika a tunaninka. Akwai wajen da Allah zai ajiye mu, yana nan ya tanada, suna yana nan, in lokacin yayi zaka ga abin da zai faru. To da haka dai za a sanya teku ta kama da wuta, fasarar naran, sai ta zama wuta. Wasu malaman suka ce a'a, rana da wata ɗin nan da za a jeho su daga sama, to su ne makamashin kunna wa tekun ruwa. Ita wutar da tekun za ta kama ba da ashana za a kunna mata ba. Domin yanzu ka je ka gwada kai ta kyasta ashana akan teku, za ta kama? To ashanar ka ta yau bata isa ta kunna teku ba. Amma ranan nan da kake gani, idan Allah ya sulmiyo da ita, don ta faɗo cikin teku za ta kama da wuta. Ita a jikinta akwai sinadarin da zai kunna wa teku wuta. To da haka daga nan ne sai teku ta kama da wuta. To shine ma'anar wa izal biharu sujjirat a wani daga cikin tafsirin malamai, amma akwai wasu tafsiran ba wannan ba, za mu ji insha Allah. Malai ce thumma jami'u ma fi hadhihi al-ayati sitti. To kafin wannan, a nan Imam al-Qurtubi ya ce ai muli'at min al-ma'i. A wani tafsirin an ce sujjirat ba ana nufin teku ta kama da wuta ba, a'a, teku za ta yi ambaliya. Duk ruwan da take da shi ɗin nan sai Allah ya ƙara mata wani, ta daɗa cika, ta daɗa ambaliya. An gane ko? Yace wal arabu, domin Larabawa, ta kulu, suna cewa sajarati sajartul hauda wa usajjiruhu sajran, na kunna, na cika tafki da ruwa, ina cika shi cikawa. Idza mala'atahu, idan ka cika shi. Wa huwa masjurun, wal masjuru was sajiru fil lugha, da haka da masjur da sajir duk ɗaya ne. To da haka a luga al mal'anu ana nufin abin da yake cikakke. Shine Allah ya ce wat tur ya kitabin mastur fi raqqin manshur wal baitil ma'mur wal bahril masjur, bi ma'ana mamlu ma'an. Imam al-Qurtubi ya ce wa qila, a wani kaulin an ce ursila azabuha ala malihiha, abin da ake nufi da sujjirat, Allah zai barke iyakokin da ya sa wa teku dan ruwan ya haɗu ya cakuɗa da juna. Domin Allah Maɗaukakin sarki a yanzu yayi ruwa ne iri biyu a cikin teku, akwai ruwan daɗi, akwai ruwan zartsi, kuma kowanne yana da amfani. Ruwan daɗi dan mu sha, ruwan zartsi dan ya aje mana kifaye. Domin yanzu kifi in ka ɗauko shi ka sa shi a fiye wata ba zai rayu ba. Shi ba a yi shi da shi, ruwan mai gishiri shi yake riƙe shi, wannan gishirin shi yasa ko namu ruwan in za mu yi kiwon kifi sai mun sa masa me? Gishiri. Wa huwa allazi maraja al-bahrayn hadha azbun furatun wa hadha milhun ujaj. Marajal bahrayn yaltaqiyan bainahuma barzakhun la yabghiyan. Ruwan gishirin nan da ruwan daɗin nan a waje ɗaya suke rayuwa. Amma yanzu da zaka je ka haɗa suka cakuɗa, kowanne zai ware da kansa, ba za su haɗu ba. Haka Allah ya yi su. Shine ce bainahuma barzakhun la yabghiyan, tsakanin su mun sa musu iyakar da ba sa shiga juna. Akwai ruwa da yawa a duniya wanda zaka ga nan fari ne, nan kore ne, kuma suna rayuwa tare, kuma sun kasa haɗuwa. Akwai irinsu a Sudan, na taɓa zuwa. Idan ka je in ka haɗa biyun ka cakuɗa, wallahi da kansu za su ware. Farin ya ware, koren ya ware, ba sa cakuɗuwa. To Allah ya ce sujjirat, za a zo lokacin da duk wannan iyakar da shamakin da Allah ya sa musu zai cire da kansa. Da haka ruwan zartsi ya shiga na daɗi su cakuɗe, baƙin ruwa ya shiga cikin koren ruwa su cakuɗe, fari ya shiga cikin bulu su cakuɗe. Wasu malaman suka ce wannan shine ma'anar sujjirat ɗin. Shine malai yake cewa Imam al-Qurtubi ya ce ursila azabuha, za a sako mai daɗin ala maliha akan mai zartsin sai su cakuɗa, wa maliha ala azbiha, mai zartsin a koro shi kan mai daɗin, hattamtala'at, har teku ta ƙara cika ta maƙara. Wannan ruwaya ce daga Dhahhak da Mujahid. A wata ruwayar suka ce kalmar sujjirat ma'anarsa fujjirat fasarat baharan wahidan, za a kekketa teku a haɗe ta ya zama babu wata gaba a tsakani, babu wani tsibiri, duk ko ina da ko ina ruwa ya cike. Shi yasa a wata ayar Allah ya ce wa idhal biharu fujirat, a madadin sujjirat suka ce fujirat din shine fasarar sujjirat din. Da haka sai su zama ruwa ƙwaya ɗaya. To.
To sannan idan sun zama ruwa ƙwaya ɗaya, me za a yi da su? To shine Imam al-Qurtubi ya ce fa idza rufi'a dhalika al-barzakhu tafajjarat miyahul bahri. Idan aka cire wannan shamaki, duk ruwan teku zai shiga cikin juna. Fa ammatil arda kullaha, da haka teku za ta game duniya baki ɗaya. Wasaratil biharu bahran wahidan, teku za ta zama teku ɗaya a madadin shida a karkashe. Wa qila, a wani kaulin aka ce sarat bahran wahidan min al-hamim li ahli an-nar. A ƙarshe Allah zai mai da shi ita teku guda, sannan ya mai da ita ruwa tafarfasashe, shine wanda Allah yake ba mu labari a Qur'ani, wanda zai wa ƴan wuta azaba da shi. Wa in yastaghithu yughathu bima'in kalmuhul yashwi alwujuh bi'sa ash-sharab wa sa'at murtafaqa. Wa yusqa min ma'in sadid yatajarra'uhu wa la yakadu yusibuhu wa yatihi mautu min kulli makanin wa ma huwa bimayyit wa min wara'ihim azabun ghalidh. To haka nan wasu quma an hamiman faqatta'a am'a'ahu, suka ce shi zai koma wannan. A wata ruwaya daga Hassanul Basri da Qatada da Ibn Hayyan ya ce taibasu, a'a, idan teku ta kama da wuta ruwan ya ƙone, to bushewa za ta yi min ma'iha, daga ruwan ya zama babu. Abul Qasim al-Qushairi ya ce wa huwa min sajjartu tanura usajjiruhu sajran idza ahmaitahu. To da dai suka ce ƙarshe tekun za ta ƙone, sannan abubuwan da za su faru za su faru. A wani ƙaulin an ce idan tekun ta ƙone, to a ƙarƙashinta ne wuta za ta fito, ita wutar jahannama. Domin damun wutar jahannama tana ina yanzu? Tana ƙasa. To sai suka ce asalin wutar jahannama da Allah ya binne ta a ƙasa, ita ya ɗora teku ta rufe ta. To a ƙarshen duniya lokacin da wutar za ta fito, to tekun za ta ƙone. Idan ta ƙone, ita kuma wutar jahannama sai ta burtso. Shine Allah madaukakin sarki ya ce wa ra'al mujrimuna nara, a lokacin ne ɗan wuta za su ga wuta za ta bayyana. Wa zannu annahum muwaqi'uha wa lam yajidu anha masrifa, za su tabbatar da za su shige ta kuma babu makawa. A lokacin ne za a rinka ce da su hadhihi jahannamu allati kuntum biha tukadhibun, ga wutar jahannama da kuke karyatawa. A fasihirun hadha am antum la tubsirun, ƙarya ake muku ko ku ne ba kwa gani? Islauha fasbiru aw la tasbiru sawa'un alaikum. Shine ma'anar waji a yawma idhin bi jahannama, a ranar za a zo da wutar jahannama. Manzo Allah ya ce za a zo da ita tana da linzami 70,000, kowane linzami ɗaya mala'ika 70,000 ke riƙe da ita, kuma idan ta yi gunji sai ta zubar da su duka saboda ƙarfin da Allah ya mata. Shine Allah ya ce takadu tamayyazu minal ghayb, tana fusata tana huci. A yau an zagi Allah, ta yi haƙuri dan bata nan. An gane ko? Wasu sun ce su kansu ma allolin ne, ta yi haƙuri Allah ya haƙurƙurtar da ita dan bata nan. To akwai ranar da za ta gansu. Idza ra'atuhum min makanin ba'idin sami'u laha taghayyuzan wa zafira wa idza ulqu minha makanan dayyiqan muqarranina da'aw hunalika thubura. Duk abubuwan da ake na wasa da Allah da wulaƙanta Allah da wulaƙanta addinin Allah duk bai tafi a banza ba. Akwai ranar da wuta za ta zo, kuma ita ce Allah ya wakilta don ta yi hukunci akan irin waɗannan abubuwa. Aƙida ce ta Fir'auna, da'awar shi Allah ne, wanda wasu suka ɗauka yau suka shigo da ita musulunci, suna tutiyar su ma alloli ne, ana rabbukumul a'la ma alimtu lakum min ilahin ghayri. Fir'auna ya ce shi yake gudanar da ruwan Misra, yana tasriful kauni, duniya a hannunsa take. A yau shehunnai da sunan karama haka suke faɗa, suna tasrifi, suna juya duniya. A satin nan na ga wani yake faɗa wai Shehu Ibrahim ya taɓa zuwa a jirgin sama, wai mutane masoya suka cika, wai da ya kasa sauka saboda masoya sun cika, wai sai ya fito ya kalli sama ya mata magana, sai ruwa ya kece, wai dan mutane su bashi wuje ya wuce. Ma'ana kaga shi yake zuwa da ruwa kenan ko? To duk za a zo ranar tashin alkiyama za ka yi bayani, za ka yi bayani, baka ci banza ba. Ka sa rigarka, ka sa hoton Shehu Ibrahim, ka yi sallah da sunan Shehu Ibrahim, ka yi kaza da sunan Shehu Ibrahim, duk za a zo ranar kin dillanci. Wallahi Allah ba zai ƙyale wannan iskancin ba. Yadda Allah ya tafi da Fir'auna uban gayyar mai asalin aqidar hululiyya, wahdatul wujud, cewa kowa Allah ne. Ibn al-Arabi al-Hatimi ad-Da'ifa Wanda yau suke kambaba shi, Shehu Tijjani a cikin Jawahirul Ma'ani cewa yake da shi Ash-Shaykhul Akbar Al-Kibritul Ahmar, sara masa yake. Amma shi wannan Ibn al-Arabi shi ya ce Annabi Musa ma bai fahimci Fir'auna ba, Annabi Musa ilimin zahiri ne da shi, Fir'auna ilimin baɗini ne da shi. Da haka da Fir'auna ya ce ana rabbukumul a'la daidai yayi, shi Musa bai da ilimin baɗini ne. Kaga ashe asalin Fir'auna aqidar daga ina ta samo asali? Daga Fir'auna. Ibn al-Arabi a cikin Fususul Hikam wannan maganar sa ce da ita da yawan malamai suka ce kafiri ne, ba musulmi ba ne. Amma yau sufaye sara masa suke yi. To dan sun zo yau suna sa riga da hoton Shehu Ibrahim, su yi kabbarar sallah, su kira sunan Shehu Ibrahim, su kira Fir'auna, sai kai mamaki. Dan baka karanta ba ne, anguli ce ta koma gidanta na tsamiya. Daman asali tushen magana kenan. To ya Allah ya da Fir'auna, ya ƙyale shi? Wallahi ba zai ƙyale su ba. Wallahi ba zai ƙyale su ba. Fa akhadhahu Allahu nakala al-akhirati wal ula, sai ce inna fi dhalika la ibratan liman yakhsha. Allah ya ce sai muka kama shi da tabarar da ya ta farko da ta biyu. Kuma Allah ya ce inna fi zalika, cikin haka la ibratan, akwai abin lura, liman yakhsha, ga mai tsoron Allah. Yaqdumu qaumahu yawmal qiyamati fa awradahum an-nar. Allah ce shi zai jagoranci jama'arsa, duk masu wannan aqida ya kutsa da su wuta a ranar lahira. Bi'sal wirdul mawrud. Wa utbi'u fi hadhihi ad-dunya la'ana, kuma za mu ta sa ana tsine musu a duniya. Allah ka tsine musu. Duk wanda yake yada wannan mummuna aqida a cikin ƴaƴan musulmi, yake lalata aqidan musulmai, yake sanya musu shakka akan addinin su, yake batar da su da sunan wani abu, Allah madaukakin sarki in ba mai rabon shari'a ba ne, kai masa abin da kai wa Fir'auna. Ka wulaƙanta shi, ka kaskantar da shi, ka tozarta shi. Amma wannan bala'in da tsokanar da ake wa Allah a ƙasashen mu, wallahi ba ƙaramin sharri ba ne ba. Ga duk wanda ya san menene Allah, ya san Allah ba abun wasa ba ne ba. Amma yau a cikin al'ummar mu ba wani kuma wanda ya fito ya ce dan me ake wannan abu. Kowa ya yi shiru. Satin can wani tsohon banza ya fito ya zagi annabi, ba wanda ya ce komai a cikin su, shiru kake ji. Malam ya ci shiruwa. Shiru kake ji. Amma a wannan satin wani ya fito ya ce shi ya sa wa Shehu Ibrahim wando, sun fito sun fara karyatawa. Sun fito sun fara karyatawa. Yadda zaka gane cewa wallahi ba annabi ne a gaban su ba, wallahi ba shine a gaban su ba. Kasuwancin su da biyan buƙatar su shine a gaban su. Mutane su ci gaba da zama jahilai suna bautar da su. Amma shi wancan tsohon rashin mutunci, ba a taɓa yi wa annabi zagi da Hausa da wani abin da wannan tsohon banzan ya masa ba. Amma kai ka ce ruwa aka yi daga sama ko ƙasa ce ta tsage ya shiga ya ɓuya, ba wanda ya ce ɗan garinsu ne, ko ba ka taɓa jin wani daga cikinsu ya fito ya ce ai a garinmu yake ba. Sun rufa masa asiri sun ɓoye shi. Amma yanzu wannan wanda ya ce ya sa wa shi Ibrahim wando, za su gano garinsa. Sun fito sun fara cewa ƙarya yake kaza kaza kaza. In kai ne yanzu ka faɗa, yanzu sun fara cewa za su kai ka kotu. To kuna tsammanin Allah zai ƙyale? Da bakin ku Allah zai rinka matsa ku kuna faɗar abubuwan da kanku. Allah ba zai ƙyale wannan iskancin ba. Kuma yanzu kai a matsayinka na mai hankali mai tunani, har kana tunanin sai an ce maka wannan abin da ake yi barna ce? In ban da tsabar rashin hankali. Amma wani shi har yanzu ma gani yake ai daidai ake yi. Wannan abin da sunan addini, wannan Allah ya kiyaye. Allah ya mana tsari. Da haka Ubangiji ya ce wa idhal biharu sujjirat. To shine mala yake cewa thumma jami'u ma fi hadhihi al-ayat. Sannan mu sani dukkan abin da ke cikin waɗannan ayoyi a sitti guda shida, tun daga idha shamsu kuwirat har iza wa idhal biharu sujjirat, aya shida kenan. To yajuzu ay yakuna qabla yawmil qiyamati. Malamai suka ce zai yi waɗannan za su faru ne kafin alkiyama. Duk abin da aka faɗa ɗin nan in ka koma zai yi yiwuwarsa kafin alkiyama ne. Kuma wannan ruwaya ce daga Abdullahi dan Abbas. Yace wa ma ba'da hadhihi al-ayat, abin da kuma zai biyo baya na cikon ayoyi shida din kafin alimat nafsun ma addamat ma ahdarat kai ko, to kafin wannan shi kuma sai bayan tashin alkiyama zai kasance. Shine wa ma ba'da hadhihi al-ayat yakunu fi yawmil qiyamati.
Abinda kuma zai biyo baya, to shi kuma wannan sai bayan tashin alkiyama. Kamar yadda malam ya faɗe shi a nan, haka Imam al-Qurtubi ya kawo shi a nan tare da jingina shi zuwa ga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara musu yadda. To za mu tsaya akan wannan gaba, idan Allah ya kai mu sai mu tashi akan wa idan nufusu zuwijat. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada. Wanda muka yi kuskure, Allah ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.